Shugaban masu maganin gargajiya na jihar Kebbi, Alhaji Dr. Rilwanu Muhammad Wasagu, ya tabbatarwa mai girma gwamnan jihar nan, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, goyon bayan 'ya'yan ƙungiyar tasu da ke ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar nan ga zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 a matsayin gwamnan jihar Kebbi karo na biyu. Dr. Rilwanu Wasagu ya yi wannan furucin ne a daidai lokacin da suka kawo ma mai girma gwamnan Nasir Idris ziyara ta musamman a fadar gwamnati da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Alhaji Rilwanu ya ci gaba da cewa:
Mun zo ne saboda mu ƙara jaddada mubaya'a mu kamar yadda muka yi can baya, muka ziyarce ka a gidanka, muka nuna mubaya'a muna tare da kai. To a yanzu ma cikin iyawar Ubangiji Allah ya sake ba mu dama mun dawo domin mu ƙara jaddada mubaya'a mu a wannan tafiya mai albarka. Mu ba ma yin kwanmu sai da zakaranmu. Dalilan abin da ya samu kin wannan tafiya, la'akari da muka yi da abubuwa na alkhairi irin wanda mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yake yi, wanda aka fi sani da aljanna mai masoya da yawa. A lokacin baya abin kunya ne a gare mu mutum ya shigo babban birnin jihar Kebbi a ga yadda yake a wancan lokaci. Amma cikin iyawar Ubangiji da kuma taimako na Ubangiji da ya ma wannan bawan Allah, ya canza ma babban birnin jihar Kebbi fasali. Idan ka shigo sai ka ce ka je Ingila. Domin ba zan taɓa mantawa ba, akwai lokacin da na je Wasagu na yi wata 3, da na shigo birnin Kebbi da daddare, tsakanina da Allah, na zo rawun tukunna sai na tsaya na lura in gani shi ina zan je saboda canjin da aka samu. Muna alfahari da wannan abu, kasancewar muna da abokai da dama na hulɗa wanda suke zuwa ziyarar mu a wannan babban birnin jiha, wanda duk lokacin da suka zo gaskiya sukan yaba ma gwamnan mu game da irin ƙoƙarin da ya yi. Wannan gwamnan namu mai albarka bai tsaya nan ba, ya duba wasu ɓangarori da dama, kamar ɓangaren harkokin lafiya. An gyara asibitoci da dama, domin ni ne shaida saboda an gyara asibitin garinmu. Domin duk daga inda mutum ya zo ba na shakka a ce je asibitin Wasagu. Kuma idan ka je asibitin Argungu, nan ma za ka samu an gyara shi. Su ma mutanen ƙasar Argungu sun sake rabauta da tawayen hanyoyi, wanda duk inda ka je a faɗin jihar Kebbi, idan ka duba za ka ga irin ayyuka na mai girma gwamna. Kuma idan ka duba ɓangaren makarantu, an gyara makarantu, sannan kuma an sake gina wasu. Idan ka je Zuru za ka samu akwai mega mega school, makarantu wanda aka yi su irin na karantar da ɗalibai. In ka je Argungu za ka samu, in ka je Yawuri za ka samu, in kuma ka zo cikin birnin Kebbi za ka samu. Da haka muke godiya ga wannan al'amari. Muna ƙara maka Allah, muna ƙara maka addu'a, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya taimake ka, ya ƙara ma nasara akan maƙiyanka duk inda suke. Idan ka zo kuma ɓangaren manoma, mai girma gwamnan jihar Kebbi yana ba manoma taki kyauta. Mai girma gwamnan jihar Kebbi yana ba da injin mai sola, ba sai ka sai mai ba, iyaka ka kunna. Mai girma gwamnan jihar Kebbi yana ba da injin na noma, domin ni ne shaida. Duk wannan abubuwan da nake faɗa, wato ni na gansu ne ra'ayin aini. Sannan kuma idan ka duba ɓangaren abin da ya shahi nan cikin birnin Kebbi, akwai babbar tasha wadda aka gina wadda duk Najeriya babu irin ta. Akwai motoci ba tuwa ba, sababbin motoci wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sayi su saboda al'ummar jihar Kebbi. Da kuɗin ka kaɗan za a kunna ma AC, da wani ko AC bai taɓa sha ba, amma bisa dalilin mai girma gwamna. Kuma sannan ba matsuwa, ko wani seat inda ake sa mutum huɗu za a sa mutum uku, mutum ya je cikin walwala da jin daɗi da nishaɗi. Sai a kai garin ma ba ka son ka fita mota. Don haka muna mai girma gwamna godiya bisa wannan namijin ƙoƙari da yake yi.
Sannan muna ƙara yaba ma mai girma gwamna bisa wasu ma'aikatu da ya ƙirƙiro saboda al'umma su samu aikin yi. Sannan ina jin daɗi, ina alfahari da kammala wancan sakatariya wadda aka, wadda ita ma na ba da ƙalubale babu irinta a Najeriya, in akwai a kawo. Bisa a wannan dalili ne muka gayyaci wakilanmu na kowace ƙaramar hukuma domin su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mai duk yadda za mu yi wurin ganin cewa membobinmu mutum 40,000 da kaɗan, babu mutum guda wanda ya kauce ma wannan jam'iyya mai albarka. Sannan a shirye muke, a kowane lokaci a shirye muke, wanda za mu ƙara bi kowace ƙaramar hukuma mu gayyato membobinmu na ward ward saboda mu ƙara tabbatar musu da irin ayyukan da mai girma gwamna ya yi, saboda su ƙara ba shi dama ya sake dawowa karo na biyu in Allah ya yarda. Saboda haka akwai ma wani littafi wanda muka gani irin ayyukan da mai girma gwamna ya yi, wanda aka ce hujjoji 1000 wanda ya cancanta, ya dace, ya kamata mai girma gwamna ya ƙara dawowa karo na biyu saboda ya samu ya kammala aikin da ya ɗauko na alheri. Abubuwan da muka roƙa ko yanzu za mu ƙara roƙa, abubuwa ne muka roƙa guda huɗu. Na farko, a ƙungiyar maganin gargajiya ta jihar Kebbi tana roƙon mai girma gwamna da ya ba mu gona wanda za mu yi shuke-shuken magungunan gargajiya saboda itace da suke ɓacewa. Ana sare itace ana yin katako, ana sare itace ana yin gawayi. To bisa ga wannan dalili muke buƙata mai girma gwamna ya taimake mu da gona wanda za a kewaye a yi shuke-shuke, a yi bohol-bohol saboda mu reni itace. Domin wani bai da lafiya ya san ice kaza yana magani kaza, amma bai san ina zai same shi ba. Idan muka haɗa wannan gona muka sa abubuwan da ya kamata mu sa, duk mutum bai da lafiya zai nemi izinin mu, sai mu ba shi dama ya shiga ya je ya ɗebo icen sai je ya maganin shi. Na farko kenan. Sannan na biyu, muna roƙon wannan gwamnati mai albarka, wannan gwamnati mai adalci, da ta taimaka ta ba mu wani wuri wanda zai zama sakatariya a gare mu in za mu dinga gabatar da ayyukanmu na yau da kullum, ya kasance shi ne wurinmu kamar yadda wasu jihohi suka yi ma masu maganin gargajiya. Sannan kuma sai abu na biyu, wai sai kuma abu na uku, muna roƙo mai girma gwamna, yanzu zamani ne wanda kowane lokaci ana buƙatar abubuwa na ci gaba. Muna buƙatar a dinga yi mana seminar, ana wayar masu maganin gargajiya da kai ta yadda ake sarrafa maganin gargajiya ya koma na zamani, a mai rubutu da sauransu da komai da komai. Abin alfahari ne gare mu mutum ya ɗauki magani ya karanta a ce daga jihar Kebbi, wanda mun samu ci gaba. Da muna roƙon mai girma gwamna a taimaka a yi mana wannan, a dinga wayar mana da kai, ko da makaranta ce a kawo mana, mu kawo wakilanmu na ko'ina saboda su dinga amfana da wannan abun, saboda zamani ya dinga tafiya da mu kamar yadda waɗansu gwamnatocin suka yi ma masu maganin gargajiya. Sai kuma abu na huɗu wanda muke buƙata, don da wannan ƙungiya tamu wato tana da membobi a kowane ward a faɗin jihar Kebbi. Wannan kowa ya sani ba ta ba. Sannan yana da tabbatar maka da cewa zai yi wahala a jihar Kebbi a ce a samu wata ƙungiya wadda take da membobi irin namu, saboda babu wani ward inda ba mu da wakilai. Bisa ga wannan dalili, masu maganin gargajiya suna da ƙorafi, suna da abin da suke so su faɗa, amma magana ba ta isuwa gare ka. Don haka muna roƙon mai girma gwamna ya ba mu wakilci a wannan gwamnati mai albarka, saboda mu dinga ba da shawarwari ta yadda mutanenmu za su samu ci gaba. Don wannan abubuwa suka tabbata, za mu yi alfahari da kai.
Da yake mai da martani ga jawabin shugaban na masu maganin gargajiya, mai girma gwamnan jiha Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ya yaba matuƙa da wannan ziyarar tasu, hamma da amincewa da dukkanin kokensu da kuma ƙara musu da kyautar motoci guda biyu ƙirar Sharon domin gudanar da ayyukan nasu na ƙungiya.
Ina son yi amfani da wannan damar, ba wai in gode ba, in ƙara gode ma Jafaru Clay, saboda shi ne sila na haɗuwata da chairman da wasu makarabban ne a gidana lokacin da muna yaƙin neman zaɓe.
Mai magana mun tattauna kuma sun amince za su goyi bayan wannan tafiyar, kuma an yi wannan tafiyar an gama, Allah ya ba mu nasara mun kawo gwamnati. Kuma ina ƙara gode ma chairman da membobi ɗin shi da suka fito kowace ƙaramar hukumar mulki ta wannan jiha. Kuma bayanan da chairman ya yi duka bayanai ne gamsassu. Akwai alƙawulla waɗanda an ka ɗauka, amma yau dama na bar shi lokacin da Allah ya ƙaddari mun ka haɗu, domin yau ɗin nan Allah da za a cika alƙawulan da an ka ɗauka. Na sha faɗi, wannan gwamnati ba mu alƙawali ba mu cika ba. Sai dai in waɗanda an kai mu alƙawali ba su yi haƙuri ba. Amma in dai aka yi haƙuri, to Allah subhanahu kai ga abin da aka so. Chairman ya yi magana na ɗaya na batun ofis inda za su yi sakatariya ɗinsu, SSG gaka, na ba da umarni a samo musu wuri. Na biyu, magana a samu gona wanda za a yi shuke-shuken a magunguna, itatuwa na magunguna. Kuma maganar da ya gaskiya ce, ba za mu so wasu magunguna su ɓace ba. Dole a yi ƙoƙari a hake waɗannan itatuwan. Saboda haka na ba da umarni a duba cikin reserve ɗin da aka gare mu nan wajen Kalgo, reserve ɗin da aka gare mu a ɗiba musu. Na uku, wakilci na masu maganin gargajiya cikin gwamnati. To tun da kun ka kama an ka tai an ka ci nasara, ya kamata ba ku wakilci. Saboda haka za mu fara as an interim a Birnin Kebbi Central, no, Birnin Kebbi, Gwandu, Yauri, Zuru da Argungu. A chairman, kowane gehe za a ba da mutum guda wanda za mu yi ma SSA. Yes, za mu yi saboda mun san muhimmanci. Magana ta gaskiya. Da an ka kawo mini ku, mun ka yi magana, kun ka amince, an ka ci gaba, an ka kama, an ka kai ga nasara. Kuma chairman baya damuwa na. In ce, "A gwamna, ka yi alƙawari baka cika ba, gwamna kaza." To tunda yana da tabbacin cewa lalle lalle wannan alƙawari Allah da za a cika shi in dai aka yi haƙuri, to kun ga abin da haƙuri ya yi. Za a yi wannan don a samu wakilci a cikin wannan tafiya ɗin. Sannan issue na seminar, na a yi ma masu maganin gargajiya seminar domin su ji daɗin tafiyar da aikinsu inda ya kamata. So wannan gwamnati za ta yi ƙoƙari ta shirya ma masu maganin gargajiya. Za mu yi shawarwari da chairman don a zo a yi muku seminar, a wayar da kanku, a ba ku wasu haske waɗanda ba ku da su, ko kuma kuna da su amma ba ku san yadda za ku sarrafa su ba. To wannan in Allah da za yi. Sannan abin da chairman bai roƙa ba kuma, muna ganin ya dace mu ba ƙungiya mota guda biyu share. Saboda idan chairman da exco ne za su zagaya, za su samu abin da za su zagaya. SSG a samu mota biyu a ba su. Muna yin wannan ne saboda mun yarda cewa wannan gwamnati gwamnati al'ummar jihar Kebbi. Kuma na son a sani, Mu mun ce a zaɓe APC daga sama har ƙasa. Muna da dalilin da ya sa muka ce haka. Don wannan jiha, tun da an ka ƙirƙiro ta, ba taɓa samun moriya ga gwamnatin tarayya ba irin wannan gwamnatin ta Buhari. Abubuwan da an kai mana alheri da abubuwan da muke zuwa mu nemo a madadin al'umma, ban taɓa zuwa ni isko shi kan matsala wadda ta shahi al'ummar jihar Kebbi ba, bai yi ba ko so guda. To wanda ya taimake ka shi annaka. Inda an ka yi to muna da federal government present a wannan jiha ɗin, yadda ba taɓa samun irin ayyuka na alheri ba. Mutanen da suka fito ƙasa Yawuri, Malando, Wara sun ga ana aiki. Can da an bar aikin ba a yi. Mutanen da sun kai to akwai hanya na nan da ake yi daga Natsini, Argungu, Natsini, ta wuce Gui, Kangiwa, Kamba, ta shiga Gaya cikin Niger Republic. Wannan hanyar tun lokacin da Shehu Kangiwa ya yi ta ba koma yi mata komai. Kamfani na nan shina aiki ba dare ba rana. Mutanen da sun ka hito masarautar Zuru sun cama sun sani wannan hanyar inda an ka hito ta ma zumunci ya yanke. In kana da lalura ko ta ɗaurin aure ko ta wani abu ka gayyaci wani, sai dai ɗan samu, ya so ya ɗan samu abin da ya baka da shi aza mota ta bisa hanya. Mutane sun yi ta rasa rayukansu, mata masu ciki da wasu masu babban rashin lafiya, mai da a kawo su Birnin Kebbi saboda rashin lafiyarsu, amma kamin a kawo, saboda lalacewa hanya, wasu ma tun bisa hanya za su rasu tun ba a kawo su. Na faɗa mutanen Zuru, ni ce ku kama mu yi ta addu'a Allah shi kawo wanda ni Ƙaura nake da alaƙa da shi. Mu kama mai, da ni da ku, mu duka mu kama mai. In ya ci zaɓe zan yi tsaye in ce shi muku hanyar ka. Ƙarshe ni na Allah zai kawo in yi hanya. Kuma Allah ya kawo ni hanya ana nan ana yi, kun gani. To akwai hanya wanda mun ka samu, ita kuma za ta tashi daga Dakoko zuwa Bes, Zaria, kala-kala, ta yi tsawa gudu. Kun gani, kamar yadda chairman ya yi magana, mun gyara babban birnin jiha. Da ɗan masarautar Zuru, da ɗan masarautar Yawuri, da masarautar Argungu, da ɗan masarautar Gwandu, kowa da state capital ɗin ga Birnin Kebbi yake bugun gaba. Kowa, ba wanda ya fi wani. Mun gyara ta kuma muna nan muna yi. Jihar Kebbi mun yi ƙoƙari mun rage ma uwayen yara nauyi, don mun ce za mun yadda mun amince mu yi free education. Uwayen yara, university da College of Education, manyan makarantu na gaba ga secondary sun ƙara kuɗin makaranta. In kana da yaro uku ko kana da yaro huɗu, to sai ka buƙaci kusan, depending da irin course ɗin da ya karatu, sai ka biɗin naira 400,000 ka biya ma ɗiyanka kuɗin makaranta. To dattijo wanda an manomi shina da abun nan yara uku, huɗu, ina zai samu abun nan da zai biya musu kuɗin makaranta? Sai ya sai da abin da ya noma. To na cire wannan nauyin daga uwayen yara na musamman gwamnati. Makarantun ne, mun gyara makarantun ne bila adadin. Aƙalla yanzu ga mun kasa da bakin sakandare zuwa junior secondary school da primary, aƙalla mun gyara makarantun ne da ba za su kasa makaranta 2,000 ba. Kuma muna nan muna yi, za mu ci gaba. Sannan asibitoci, Kebbi akwai asibiti general hospital guda 30 ko da na zo gwamna. Kuma na ƙara wasu guda uku inda aka buƙata. Yau da nika magana mun gyara asibiti cikin 30 ɗin nan, wasu an gama an sa kayan aiki, wasu ana kan gyaran su. Aƙalla mun gyara asibiti cikin 30 ɗin nan mun gyara guda 26.
Kuma huɗu ɗin nan, to huɗu ɗin nan kuma da sun ka rage, in Allah da su ma za mu gyara su kamin shekarar nan ta ƙare. Muna yin waɗannan abubuwan ne. Sannan akwai primary health care guda, kowane ward yana da guda 225, kuma yau da muke maganar nan mun gyara guda 176, kuma saura ma su an bashe su, muna kan hanya. Kowace in Allah da sai an gyara ta. Muna yi duka saboda al'umma su unhwana. Wannan gwamnati mun yarda cewa gwamnati al'umma jihar Kebbi ce, kuma za mu ci gaba da taimaka ma mutane. Lokacin da mun ka zo gwamnati, mun fara sayan takin zamani, tireloli, mu raba ma manoma. Kuma mun ce in Allah da wagga gwamnati haka za ta ci gaba da yi duk shekarun da Allah ya ɗiba muna cikin gwamnati, haka za mu ba mu da kowace shekara. Za mu ba da na noman damuna, za mu ba da na noman rani, Allah. Saboda haka na ƙara ba ku tabbaci, kamar yadda chairman ya yi magana, ba ku da wata gwamnati wadda ta wuce wannan. Wannan gwamnati ita ce ta mutunta ku.
Ƙarshen rahoton kenan daga fadar gwamnatin jihar Kebbi da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.